Wannan yarjejeniyan wani lokaci yakan kasance abu ne wanda yake ƙanƙani a idon mutane, amma kuma a wurin Allah, tun da an yi ne da nufin kafirci, lalle babba ne, kuma Allah ba yi gafarta shi matuƙar aka mutu ana yi. Mutum ne zai yi tsafi, don haka za a ba shi wani wuridi da zai dinga kiran sunayen aljanu, ya daɗe yana wannan wuridi yana neman kamun kafa a wurin wa'annan aljanu har wa'annan aljanu su yadda. Idan sun yadda da shi, sai ya dinga sanya su aiki suna yi, shi kenan buƙatar shi ta biya. Wani ya zo da wata buƙata, zai ce wa aljanin to ya bi shi ya ga ina ne gidansu, a gidan ɗakuna nawa ne, a cikin ɗakunan wanne yake ciki, wane iri ne ƙofar ɗakinsu, wane iri ne tagan, in ya shiga ɗakin gado nawa ne a ɗakin, shi inda yake kwana ina ne, duk ya samu wa'annan bayanan. Idan ya dawo sai ya ce, eh, mun duba al'amarinku. Eh, shi da wa suka duba? Shi da shaiɗan. Ya ce mun duba al'amarinku, to shi da shaiɗan kenan. Eh, mun ga inda kuke kwana, eh, shi da shaiɗan. Hakan nan kawai wannan abun da ya yi, ya yadda cewa shaiɗan ne ke taimaka mai, bukatan shaiɗan ta biya, shi ya kafirta. Wanda ya zo wurin shi domin neman wannan bayanin shi ma ya kafirta, duk sun zama taron kafirai. Wani kuma za ka ga an sa mai sharaɗi ne, shaiɗanin zai ce mai duk abin da kake so zan maka, amma a cikin sallolin nan guda biyar ka zaɓi guda ɗaya kar ka dinga yi. Shikenan zai ce misali ba zai la'asar ba. Za ku zo za a yi jam'in asuba da shi, zai riga kowa zuwa masallaci, ka ce wani akwai sallah. Za a zo a yi azahar da shi, a yi magriba da shi, a duk yana sahun farko, amma sun riga sun yi yarjejeniya da wani shaidan cewa ba zai dinga yin la'asar ba. Ko kuma su yarjejeniya, shaidan ya ce me ka yi kwana 40 kana yin sallah babu tsarki, daga nan kai ta tsarkinka, kai ta alolan, kai ta sallarka, duk abin da yake so za a yi maka. Kafiri ne. Wa man salla bi ghairi wudu'in amidan, mai ahlari ya ce mene? Fa huwa kafirun. Da haka wani shaidanin zai zo ya ce me kawai abin da yake so ya yi, in yana so ya yi mai hidima, ya kwana 40 yana sallah ba tsarki. Shikenan in ya janaba ba zai yi wanka ba, in ya kama ruwa ba zai alola ba, kullum yana nan cikin masallaci ana yana sahun farko a yi ta ibada da shi. Daga nan idan ya cika wa shaidan wannan sharaɗin nashi, sai kuma ya dawo a ta alola, a ta komai da shi, a ta yi, amma dai shi ya riga ya bauta wa shaidan na kwana 40, yanzu shaidan zai bauta mai na shekara 40. Shi shaidanin bai damu ba, dama shi asali kafiri ne, shi dama asali ya yadda da wuta zai je, yana neman abokan tafiya ne, da haka shi nashi ya lalace. Waɗansu 'yan sharuɗa ne ƙalilan wanda wani abin za ka rena, wani abun ma wato haramun ne, bai kai matsayin shirka ba, shaidanin zai ce ka dinga yi kawai shikenan. Idan ka yadda za ka dinga yi shikenan. Waɗansu sharuɗa ƙalilan shaidan zai zo ya gindaya ne, in dai kana yin kaza shikenan. In suka samu wannan yarjejeniya da waɗannan shaidanu shikenan, sai su ta mai hidima. Shi kuma ya riga ya zama kafiri, yana bautan shaidanu ne. In ya ga dama ka gan shi a nan yanzu, dan an jima kaɗan ka gan shi a Kano, an jima kaɗan ka gan shi a Legas, hakan nan kai ta yi ta ganin shi wurare daban-daban. Shi ya riga ya bauta wa shaidan, yanzu kuma shaidan na bauta ne, su taru gaba ɗaya su shiga wuta. Matsalan sihiri matsala ce wacce ita ba ta ƙarewa sai ranan da aka busa ƙaho, ranan da aka ce ɗan adam ɗin da zai yi tsafin da shaiɗanin da zai halakar da ɗan adam ya yi tsafi, yanzu an busa ƙaho sun mutu, to daga ranan za a daina tsafi. Kuma wani abin da zai baku mamaki shine duk tsaface-tsafacen da ake ce ana yi da cultism da sauransu a duniya, ana maganan babu waɗanda suka kai Yahudawa tsafi ƙwarai da gaske. Har a yanzu manya-manyan matsafa na duniya Yahudawa ne. Domin kar ku manta, Yahudawa ne saboda ƙwarewansu a tsafi suka je suka ƙulla wa Annabi ƙulle-ƙulle sallallahu alaihi wasallam. A yanzu hakan nan ƙungiyoyi da ake da su na manya-manyan matsafa a Amerika da Turai ƙungiyoyin Yahudawa ne. Wannan kafirci ne, Shi yasa malam ya kawo a kabira ta uku, kabira ta tsafi, kada mutum ya sake ya rudu da wani sharaɗi da za a kafa me ya daina bautan Allah, ya kauce hanya. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, mukhbiran an Haruta wa Maruta, Allah yana ba da labari game da Haruta da Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin. Wannan tafsiri, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi tafsiri ɗaya daga cikin tafsirai biyu na malamai game da wannan aya. In ka duba littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a, da akwai tafsirin da malam yayi. Hakan nan cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an akwai tafsirin da malam yayi wanda ya daidai da wancan na Al'aqidatu Sahiha, littafin da ya rubuta tun 1972 akan magana akan aqida ingantacciya. A nan wurin akwai tafsirai biyu. In ka koma tafsirin Tabari, in ka koma tafsirin Qurtubi, za ga yadda malamai suka yi tafsiri biyu a nan wurin. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Wannan malam ya ce wannan ai korewa ne. Wa ma yu'allimani min ahadin, ai ba sa koyar da sihirin, hatta ya kula, ballantana su ce, innama nahnu fitnatun fala takfur, ba a yi ba ne ma. Wani tafsirin kuma a'a, wa ma yu'allimani min ahadin, ba sa karantar da kowa, hatta ya kula, sai sun kafa mai sharaɗin cewa ya sani, innama nahnu fitnatun, wannan sihirin da muke koya ma fitina ce, fala takfur, kar kai imani da mu fa, amma in ka yadda za mu koya maka. Wannan shine tafsiri guda biyu da aka yi akan ayan, kuma duk malamanmu na salaf sun kawo waɗannan tafsirai guda biyu a cikin littafan da ake ruwaito tafsiri da isnadi, musamman irin tafsirin Ibn Jarir Tabari da tafsirin waɗanda suka zo bayan shi, su Ad-Durrul Mansur na al-Imam Suyuti, da waɗanda suka zo gabanin shi kaɗan, tafsirin Qurtubi da sauran manya-manyan littafan tafsiri. An yi magana akan tafsiri biyu manya-manya daga cikin tafsiran wannan aya, wanda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ɗauki nafayi ne a haka ya kawo cikin a Raddul Adhan da cikin littafin Al'aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a. Amma za mu fassara yadda zai yi daidai da shi yadda al-Imamu Zahabi yake nufi da kawo ayan a wurin, saboda shi malamin da ya wallafa littafin, muna fassara wa mutane littafin ne, da haka za mu fassara akan abin da yake nufi, don kar ya zamana mun lankwasa maganan malamin. Za mu bar mai maganan shi yadda take. Al'imamun Zahabi yake nufi da wannan kawo aya da ya yi, ya ce wa ma yu'allimani min ahadin, su wa'annan mala'iku ba sa koya wa kowa wannan sihiri. Irin tafsirin da shi al'imamun Zahabi yake yi kenan, hatta ya kula, sai sun ce. Kaga a wancan tafsirin ballantana su ce, a'a, wannan tafsirin sai sun ce innama nahnu fitnatun fala takfur. Ma'ana shi al'imamun Zahabi yana tabbatar da cewa ne da akwai sihiri, kuma yana tabbatar da cewa sihiri wani ilimi ne da aka ba mala'iku, har mala'ikun suke koya wa mutane akan sharaɗin kasancewa mu Allah ya jarrabe ku ne da mu, ya ba mu wannan ilimin, in kai fa ka kafirta. To shine fassaran da shi al'imamu Zahabi yake nufi da kawo wannan aya. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, sai su dinga koya daga wa'annan mala'iku abin da suke rabe tsakanin mata da miji. Na musamman ne malam, na'am, na musamman ne, na'am, na musamman ne wannan, na'am, aljanu nake so na ce ko. Fa yata'allamuna minhuma ko, na'am, ai mun afuwa, ai mun afuwa jama'a, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Na'am, bari koma kan farkon ayan, wa ma yu'allimani min ahadin, cewa su wa'annan mala'iku guda biyu, a'a, mala'iku nake magana. To ku kuke so ku ruɗa ni kenan, kan daidai nake. To ku kuke so ku ruɗa ni, daidai nake fassara abuna. Kuna ji? Ba malam cewa yayi ba, qala Allahu ta'ala, Allah ta'ala ya ce mukhbiran an Haruta wa Maruta, sai na ce mala'iku Haruta da Maruta, ai kan daidai nake.
Ko dai su ne dai suke kallon kofin tina suke rudewa. Wa ma yu'allimani min ahadin, shi shayin nan musamman ne, shayin alkama ne. Ina ji ba taɓa shan tin alkama, wannan tin na alkama ne, kaji ɗanɗanon shi daban ne. Sa sun sa min ido, sun sa min ido. To mu dawo, kar ku manta ne muku magana akan wannan teburi da nake, wannan kujera da nake zaune a kai. Malam da ya kafa wannan wuri, na ce da akwai tafsiri wanda ya na wannan aya, kuma na ce tafsiri ne ingantacce, yana ɗaya daga cikin tafsiran da magabata suka yi, ko ba haka ba? Na ce da akwai tafsiri na biyu, shi ma tafsiri ne ingantacce wanda ɗaya daga cikin malaman magabata suka yi, kuma na ce shi wanda ya wallafa littafin ɗaya tafsirin yake nufi. Don haka na ce ba zan tankwara maganar shi ba, zan fassara ayan a yadda yake nufi da ita. Shine ya ce ƙala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce mukhbiran an Haruta wa Maruta, yana ba da labari game da Haruta da Maruta, wa ma yu'allimani min ahadin, su wa'annan mala'iku yadda na faɗa dai haka take, ba sa koya wa kowa sihiri hatta ya ƙula, sai sun ce inna ma nahnu fitnatun fala takfur, sai su ce mu fitina ne, kar ka bi mu, kar ka kafirta. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi, su mutane da aljanu sai su dinga koya daga wurin waɗannan mala'iku abin da suke raba mata da miji, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idnillah, ba su iya cutar da kowa sai da izinin Allah. Sihiri bai da tasiri na kanshi, bai da tasiri na kan kanshi, ma'ana wani sababi ne wanda sai in Allah ya so ne zai maka illa. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum, suna koyan abin da zai cutar da su ne, abin da ba zai amfanar da su ba. Wa laqad alimu, kuma su sun sani, lamanishtarahu, duk wanda ya zaɓi sihiri akan imani, malahu fil akhirati min khalaqin, ba shi da rabo a gidan lahira, ai min nasibin, wato rabo. Yace fatara khalqan kasiran min ad-dullali, sai kaga mutane da dama daga cikin batattu, yadkhuluna fi sihri, suna shiga tsafi, wa yazunnunahu haraman faqat, wasu suna tsammanin tsafi wai haram ne kadai. Ha, tsafi ya wuce haram, kafirci ne. Wa ma yash'uruna annahu al-kufur, ba su san cewa kafirci ba ne. Fa yadkhuluna fi ta'limi simiya wa amalaha, sai su dinga koyan ilimin tasiri, ilimin sanya wani abu yayi tasiri da aikinta, irin ilimin da matsafan Fir'auna suka yi amfani da shi, suka zo da fa'iza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilaihi min sihirihim annaha tas'a. Malam duk yayi bayani kan wannan. In an koma cikin littafin Al-Aqidatu Sahiha bi Muwafaqati Shari'a da Raddul Azhan, malam duk yayi bayani akai. Wa'insu malamai sun fassara wannan ilimi na simiya da aikinta wanda su waɗannan matsafan suka yi, mai ne da suke amfani da shi, da suka haɗa shi na kimiyya, wanda suke shafa wa waɗannan sanduna da waɗannan tsummokara da waɗannan igiyoyi. Idan aka wurga su a rana, tasirin man da yake jikinsu ɗin sai su dinga lallankwashewa, suna kanannaɗewa kamar macizai. Sai su yi wa mutane rufa ido akan cewa waɗannan macizai ne. To ba wai wani abu ba ne. Wa huwa mahadu sihir, malam ya ce hatta yin amfani da waɗannan mai da ake amfani da shi domin nuna wata gwaninta ko wa mutane rufa ido, tsafi ne kuma haramun ne. Shi yasa wani daga cikin manyan malamai wani ya zo ya ce shi wuta ba ta ƙona shi. Ya ce a kunna wuta, aka kunna wuta, ya taɓa, ba abin da ya same shi. To da akwai abin da ake shafawa, amma ba zan faɗa ba don kada in na faɗa wani ya je ya shafa shi ma ya dinga samun kuɗi. Da akwai abin da ake shafawa, in na faɗa yana da sauƙin samu, kowa zai iya gwadawa, amma ba zan faɗa ba. Idan ka shafa, in ka taɓa wuta ba za ta ƙona ka ba. Kuma kowa ya nema zai iya samun abin nan yau yanzu, in na faɗa kafin gobe da safe ka samu. Sai malamin ya ce to ka yi alola. Ya ce in dai da gaske ne na yadda kana taɓa wuta ko, to yi alola ka kama wutan. To in yi alola ya wanke abin gaba ɗaya. Ya ce shi ba zai yi ba.
So da akwai irin waɗannan salo da ake da shi, wanda yake wani lokaci ilimin simiya da shi al'imamu Zahabi ya kawo a nan, da waɗannan sinadarai ake amfani a dinga nuna wani abu na rufa ido da sauransu, wanda kawai dai wayo ne. Shi yasa dolo baya iya bokanci. In kaga boka ko matsafi ko dama irin masu shegen wayan nan ne, saboda rabin abin duk wayo ne, ba wani tsafi. Rabin abin duka wayo ne. Mutum ne kawai idan ya zo ya karance ka, kana zuwa kawai zai fara nuna maka sympathy, zai fara nuna maka Allah sarki, a ai dama muna sane da tafiyanku, ai duk wanda yake neman ka da sharri, in Allah ya yarda mu za mu ga bayan shi. Sai ga ka fara daga nan, kafin ka ce haka yana nan yana karantar ka ne, duk maganar da ka faɗa zai dinga ƙarasa maka. Tsabagen iya magana ne da yau da gobe da wayo. Yawanci tsafi da bokanci kana iya cewa a'a, ba ma kai zaka ce ba, ai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ne ya ce wa'annan bokaye in sun samu zance ɗaya daga wurin mala'iku sai su ƙara 99 na ƙarya a kai. Don haka haka maganar take ma ba kama da bukatan ka faɗi wani percentage, ƙarya ce kawai da wayo. Da haka malam yake cewa wa fi aqdar rajuli an zawjatihi wa huwa sihirun, hakan nan ɗaura mutum daga iya kusantan matar shi tsafi ne. Wa fi mahabbati rajulil mar'ati wa bughdi halahu, hakan nan a sanya wa mutum son wata mata ko ya ƙi jininta, wa ashbahi zalika, da irin wa'annan, bi kalmatin majhula, a dinga amfani da wa'ansu kalmomi wanda ba ka iya sanin ma'anansu, aksaruha, wanda yawancinsu shirkun wa dalalun, duka ainihin yawanci shirka ne da bata. Na taɓa tsintan wata laya, an yi layan nan da wani irin fata, ban san fatan meye ba, da wani irin gashi. Na ɗauko layan, na ce zan zo na farke ta ko na ga, aka ce kan na farke, na ce a'a, zan farke da sunan Allah mana. Na farke fatan, na fitar da abin da ke ciki duk na warware, na warware. Da na zo na duba, aka rubuta takaddan da aka rubuta daga farkon takaddan har ƙarshe an cika ta ne da kalma ɗaya, fashakashakatum, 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 da haka aka cika takaddan. Shi kenan kawai. Kawai ba wani abu ba ne, neman yardan aljanu ne da bauta wa shaidanu. Mutum ya riga ya sai da duniyar shi kawai akan wani, duk abin da ya kama zai yi ya dinga lalacewa, ya ta samun shakawa, ya ta samun shakawa, ba zai zama sa'idun ba a idan duniya, amma a wurin Allah shi sa'idun ne, amma duk abin da ya kama zai lalace. Shi kuma sihirin da aka yi mai kenan, aka haɗa shi da wani abokin tsafinsu cikin shaidanu na aljanu, Allah ya sauke. To duka irin waɗannan ba wani tsiya ba ne mutum ya riƙe Allah, ka riƙe azkar. Idan ka riƙe azkar, ka yi imani da lan yusibana illa ma kataballahu lana, ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta mana. Shikenan, ka kwana kai baccin ka, kai munshari malam. Wa haddu sahiri, haddin matsafi shine alqatl, shari'a ta tabbatar da a kashe shi. Wannan shine abin da yake shari'a. Kuma wani abin da zai baka mamaki shine hatta a munan jihar Kaduna, abin da muke kira da suna a SPC, wato Shari'a Penal and Criminal Procedure Courts, wanda aka rubuta shekara ta 2002, shekaru 20 baya, lokacin da aka kaddamar da kotunan shari'ar musulunci, a inda aka fitar da enacting law na shekara 2001, wanda a tsohon gwamnan jihar Kaduna, Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, ya sa hannu. A wannan SPC, in ban manta ba, section na wurin 397 ko da tara haka, ya yi magana akan tsafi, kuma ya yi magana akan cewa hukuncin matsafi shine kisa. So duk wani abin da ka sani, duk wani ƙoƙari da ya kamata a yi a shari'ar musulunci da dokoki, wallahi an yi. Iyaka za ka sani babu shari'ar musuluncin duk da ake magana ba ta da maƙiyi irin musulmin. Saboda musulmi ne inda a ce za a yi mai shari'a, a ja mai aya, a ja mai hadisi, a kafa authority, a ce bai da gaskiya, ga aya, ga hadisi, ga maganan malamai, shine bai da gaskiya, ya ba mai haƙƙi haƙƙin shi, shi zai ji wannan ayoyi da hadisai da maganan malamai ya je ya appeal a kai. Ko kuma sai ya ɗauki ayoyin da hadisan gaba ɗaya sai ya tafi sashirari.
In yi certiorari kuma ba lalle ba ne a ba alƙalin da yake musulmi ya duba. Can kuma kana iya ji an yi quashing ɗinta. To duka wane ne ya ja? Musulmi ɗin. Sau da haka musulmi a ƙasan nan, zan iya cewa ta yi wasu ba za su fahimce ni ba, amma ni na san abin da nake kuma na san aikin da nake yi. Musulmi an ba su haƙƙinsu a ƙasan nan, sai dai musulmi ne ba sa yi wa kansu adalci. Wani ba zai ji daɗin wannan maganan ba, wani ba zai ji daɗi ba. Ya fi so, mutane sun fi so kullum ba mu da aiki sai blame da pointing akan ai Yahudawa ne ba sa son mu, ai Nasara ba sa son mu, ai kaza, kuma mu ne ba ma son kanmu. An ce kowa yi addinin shi. An ce kuna da kotuna guda uku, da akwai ainihin high court kowace jiha, da akwai customary court ga wanda suke buƙata, akwai shari'a court ga wanda suke buƙata. Da haka an ba kowa haƙƙin shi. Lakum dinukum waliya din. Sai mene? So amma mutanenmu kullum sun fi jin daɗin karatun da za a zo a ce jama'a Yahudawa ne suka tasa ku gaba, jama'a kaza da kaza da kaza da kaza. Abubuwan da ake yi a gidanka na rashin gaskiya da rashin kyautatawa da yadda baka riƙe matarka da amana, nan wurin waye ba Yahudan? Kai ne ba Yahudan kenan. Eh mana. To yawanci matsalolinmu namu ne, amma gaskiya ba ma son gaskiya ne kawai. Ko da yaushe mun fi so kana zaune a ɗauki laifin a ɗora wani, sai ka ji daɗi, kai kuma ka baje abinka kawai, wanda ba haka ba ne. Na'am malam.
Yahudawa ne suka fito suka yi zanga-zanga da kwamishinan ilimi ya ce a raba maza daban, mata daban.
Na'am. Masha Allah. Tambaya, Yahuda da akwai jihar da kowa ya sani, kowa ya sani, da akwai jihar da kwamishinan ilimi ya ce a raba makarantun maza daban na mata daban. Yahudawa ne suka fito suka yi zanga-zanga suka ce ba su yadda ba. Ba musulmin ba ne? In za mu faɗa wa kanmu gaskiya, mu faɗa wa kanmu gaskiya. Na sha kwatanta tsarin mulkin Najeriya da kuma wasiƙatu ahalil Madina, wacce aka rubuta sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa Madina. Aka ce to wannan gida ne na kowa, akwai mushrikai masu bautan gumaka suna nan, akwai Yahudawa a unguwanni uku, Banu Ƙainuka, Banu Ƙuraiza, Banu Nadir. Akwai muhajirai da suka zo baƙi, akwai al'ansaru musulmai 'yan gari. Aka ce to duka a taru, kowa na da haƙƙi, kuma idan wani fitina ta taso a taru a kara juna. Haka aka yarjejeniya a zaman Madina, kuma haka aka yi. So magana ce ta kawai mu yi wa kanmu adalci, mu yi da'awa zuwa ga addininmu bil hikmati wal mau'izatil hasana. Shikenan, Allah ya sa mu gane. Na'am, mu koma, amin malam, zuwa karatunmu. Da ka gani malam ya ce haddin mai tsafi shine a kashe shi, kuma wannan an rubuta shi a cikin tsarin dokoki na kotunan shari'ar musulunci na ƙasar nan. Ba a hana musulmi yin aiki da shi ba. Ya ce li'annahu, sai dai komai duk wani abin da ya shafi doka sai an kai kotu, sai an yi bincike, sai alkali ya tabbatar da duk abubuwan da ake bi na tsarin doka, don kuma shari'a ba ta yadda kowa ya ɗau doka a hannun shi ba. Li'annahu kufrun billahi aw mudari'un lil kufri, domin tsafi kafirci ne ko kuma kama yake da kafirci. Qala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ijtanibu sab'al mubiqati, ku nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. Fa dhakara min hasihir, daga ciki akwai tsafi, wal mubiqatu al muhlikatu. Falyattaqil abdu rabbahu, bawa ya kiyaye Allah ubangijin shi. Wala yadkhul fi ma yakhsar bihi dunya wal akhirah, kada bawa ya sake ya shiga cikin abin da zai rasa duniyar shi da lahirar shi. Wa ja'a anin nabi, ya zo daga annabi sallallahu alaihi wa sallam, annahu qala, ya ce haddu sahiri darbuhu bisaifi, haddin matsafi a yanke mai hukuncin kisa. Wasahihu annahu min qawl Jundub, mafi inganci shine wannan magana ne na sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam Jundub ibn Junada. Wa an Bujalat ibn Abda annahu qala atana kitabu Umar, littafin Umar ya zo mana a rubuce, wanda Bukhari ya ruwaita.
Radiyallahu anhu qabla mautihi bi sana, kafin mutuwan Sayyidina Umar da shekara ɗaya ya rubuto takarda a niqtulu kulla sahirin wa sahira, duk wani matsafi namiji ko mace hukuncin su kisa. Wa an Wahab ibn Munabbih qala qara'atu fi ba'd al-kutub yaqulu Allahu azza wa jalla la ilaha illa ana, Allah ya ce ba abin bautawa da gaskiya sai ni, laysa minni man sahara, ba ni ba duk wanda ya tsafi, wala man suhira lahu, ko wanda ya je wurin matsafi ya ba da kuɗi a me, wala man takahana, ba ni ba wanda ya bokanci, wala man tukuhina lahu, ba ni babu wanda ya je ya ba da kuɗi a me bokanci, wala man tatayyara, ba ni ba wanda ya camfi, wala man tutayyira lahu, ba ni ba wanda ya je ya ba da kuɗi a camfa me. Wa an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam thalathatu la yadkhuluna aljanna, mutane uku ba su ba shiga aljanna. Na farko mudminu khamrin, mutumin da yake dawwama akan shan giya, shi mashayi ne kawai baya barinta. Wa qati'u rahimin, da mutumin da ba ruwan shi ba dangin shi, shi ba ruwan shi da dangi, wai shi dan boko ne ya waye, don haka shi babu ruwan shi da dangin shi kawai, kowa ma ya ta kan shi, rayuwar Turai yake yi. Wa musaddiqu bisihiri, da mutumin da yake gaskata tsafi. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu marfu'an arruqa, tofe-tofe za a dinga kiran sunayen aljanu da surkulle ana tofawa, wattama'im da layu, wattiwila da sihiri da ake na ƙulla soyayya, shirkun, duk tsafi ne. Allah ya sauke. Al-Imamu Ahmad ya ruwaita da Al-Imamu Abu Dawud da Ibn Majah. At-tama'im jam'u tamima, wato wahiya kharazatun wa haruzun wa huruzun yu'alliquha al-juhalu ala anfusihim. Wa'ansu tsakiya ne da wa'ansu ɗinke-ɗinke da jahilai suke rataya wa kawunansu, wa auladuhum, da 'ya'yansu, wa dawabuhum, da dabbobinsu, yaz'amuna annaha taruddul ain, suna tsammanin wannan layu da wa'annan tsakiya suna maganin kambun baka. Wa hadha min fi'lil jahiliya, wannan aikin jahiliya ne. Wa man i'taqada dhalika faqad ashraka, duk wanda ya kudurta haka yayi shirka. Wattiwala bi ƙasar ta'i wa fatihil wawi nau'un min as-sihri, wani nau'i ne na tsafi. Wa huwa tahbibul mar'ati ila zawjiha, a sanya wa mace son mijinta. Wa ja'alu dhalika min ash-shirki, sanya wannan cikin shirka, li itiqadil juhali anna dhalika yu'athiru, dan su jahilai suna tsammanin wai wannan sihirin yana tasiri, duk ƙarya ne kawai. Bi khilafi ma qaddara Allah ta'ala, suna ganin yana tasiri sabanin abin da Allah ya kaddara. قال الخطابي رحمه الله: وأما إذا كانت الرقية بالقرآن، أما إن قرآني za a karanta a tofa, أو بأسماء الله تعالى، ko kuma sunayen Allah za a karanta a tofa wa mutum, فهي مباحة, ya halatta, لأن النبي, domin lalle Annabi sallallahu alaihi wasallama, كان يرقى الحسن والحسين, yana yin ruqya ga Hasan da Husain radiyallahu anhuma, fa yaqulu, sai ya ce musu: أعيذكما, ina nema muku tsari, bi kalimatillahi tamma, da kalmomin Allah cikakku, min kulli shaitanin, daga kowane shaidan, wa hamma, da duk waɗansu ƙwari masu guba. Akan ce wani lokaci mujiya, a'a, hamma, duk waɗansu ƙwari masu guba, maciji ne, kunama ne, shine ainihin hawamul ardi kenan. Hawamul ardi, dabbobin da suke yawo a ƙasa suna bin ƙasa. Wa min kulli ainin lamma, da kuma duk wani idanu mai zargi, ko kuma duk wani idanu wanda ke faɗawa mutum ta sanya shi hauka. Wa billahi musta'an wa alaihi tukulan, Allah muke neman a taimako kuma mun dogara ga Allah. Allah ya shiga tsakaninmu da duk wani wanda yake nufin mu da mummunan nufi. Allah ya shiga tsakaninmu da shaidanun mutane da shaidanun aljanu. Kuma wannan shine ƙarshen kabira ta uku. Insha Allah za mu tsaya nan. Kabira ta huɗu babi ne mai zaman kanshi, idan muka fara babu wurin tsayawa a kusa. Wanda muka karanta daidai, na'am. Na tsaya daidai ko? Dan shi yana cewa ne kan ban fara da wuri ba, kan na ci musu lokaci. Na'am malam. Na'am, yana tambaya akan to shan rubutu fa. Yana tambaya kan shan rubutu fa. Wai ni abin da ke ban mamaki shine Menene yasa za a ce wa mutum manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta Fatiha, ya ce Fatiha ruqiyya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da izinin a yi addu'a da kalmomi masu kyau da ayoyin Ƙur'ani da sunayen Allah, ya ce addu'a ce, sai wani kuma shi wani shi ba zai gamsu ba, wannan addu'an sai an rubuta ta tukunna, idan aka rubuta ta aka wanke ta zama tawada ya sha, sannan zai samu. In bai ga abin yayi baƙi-baƙi ba, yayi duhu-duhu, shi yana da shakka a kai. To ni ban gane menene wannan al'amari ba. Wani lokaci hatta kai ga za a wanke bayan tukunya duk ai tawada da shi, wani lokaci abubuwa iri-iri wanda za a yi tawada da shi. Wani lokaci idan ka ga yadda ake yin tawadan ko kuma yadda ake wanke rubutun, wallahi ba dan Allah ya sa wai yadda ake cewa small disease no dey kill African ba, malam, da an mutu da yawa. Saboda wani rubutun idan aka zo ana rubutun, ka kalli almajirin da ke rubutun, ka kalli ƙazantan da ake yi ana rubutun, ka kalli ruwan da za a ɗebo da dattin da ke hannun da za a wanke a ɗura maka ka sha, kai, Allah dai shi yake kiyayewa. To wai Fatiha da aka rubuta maka ka sha, wai me matsalanka idan aka karanta maka ita Fatihan aka tofa ka sha? Tun da gayi annabi ya yi wannan, wannan dai bai yi ba. Na'am, na san a ƙarshen Suratul Al-Mu'minun cikin Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, malam ya kawo rubutu, malam ya kawo ƙarshen Suratul Mu'minun, in dai ban manta ba, ya kawo suratul a ƙarshen Nazi'ati ne ko? Na'am, ka annahum yawma yarawnaha, na'am, lam yalbasu illa ashiyatan aw duhaha. Malam ya kawo ƙarƙashin wannan ayan maganar rubutu akan mai naƙuda ko? Ya kawo maganan Abdullahi bin Abbas in ban manta ba ko? Na'am, ala ayi hal, na Suratul Ahqaf ba? Na'am. So da akwai wannan, malam ya kawo wannan ya rubuta. Amma abin da muke magana a kai shine, menene wai mutum yana da shakka ne akan cewa a karanta me a tofa me wanda lalle annabi ya yi, sahabbai sun yi? Shine ni tambaya ta ko da yaushe. Mutum ya haƙura mana akan wannan, a karanta me a tofa me ɗin, ko kuma shi ya karanta ya tofa, kuma ya riƙe wa'annan azkar ɗin. Kar kai bacci sai ka yi azkar. In ka tashi, ka tashi da azkar. ‘Ya'yanka za su fita gida su fita da azkar, su shigo su shigo da azkar, za su kewaya bayi da azkar, sun tashi bacci da azkar, za su yi bacci da azkar. Hakan nan duka me zai hana wannan? Ka saba wa yaranka su kansu ma su dinga yi wa kansu azkar. To wannan shine abin da ya fi dacewa a gare mu. Idan kai riko da abin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, ya ce a yi, ka huta da duk wata rigima, ka huta da duk wani musu ko wasu tambayoyi. Kuma wannan idan kai imani da Allah ka riƙe wannan, buƙatar ka ta biya wallahi. Allah ya sa mu dace. Wani tambayan? Na'am. Yana?
Abin da zai jawo ya kai conventional court, yana ganin kamar idan ya kai a shari'a court na jiha, abin da ya saba ma kamar manyan jiha ɗin ba za a yi.
Wanda ya saba wa kamar mene? Manya.
Na jiha, shugabannin jiha.
Na'am. Na'am.
To malam sai ya kai kotu
Na'am. Na'am, tambaya yake yi. Yana tambaya akan cewa mutum ne yana da wani, duk da yake fa wannan ba shi ba ne maudu'in mu. Mun yi magana ne akan sihiri. To zan ba tambaya a taƙaice, in mun zo kan maudu'in alhukumu bi ghairi ma anzalallahu ma yi wannan maganan dalla dalla, amma ba shi ba ne topic din mu. Yana magana ne akan cewa ya halatta mutum idan yana da case ya ga cewa idan ya kai kotun musulunci yana ganin cewa ba zai samu haƙƙin shi ba, ya kai zuwa wani kotun da ba na musulunci ba. Abin magana a nan shine ya kamata har yanzu mu fahimci wani abu. Kotunan da aka ce kotunan shari'ar musulunci a Najeriya, ba fa ana nufin cewa shari'a court shari'ar musulunci, high court shari'an kafirci, ba fa haka ake nufi ba.
Ya kamata ku fahimci wannan karatun tukunna. Kada mutum ya tsammani in an ce a Najeriya shari'a court, to ana nufin kotun musulunci. In an ce kuma conventional court, ana nufin kotun kafirci. Ba fa haka ake nufi ba fa, kwata-kwata ba haka ake nufi ba. Wannan ba shi bane manufan maganar. Lalle shari'ar musulunci da aka ce shari'a court, ana nufin za a yi maka shari'a da ƙur'ani da hadisi akan fahimtar mazhabar Malikiya. Su kuma sauran conventional court da ake magana, ana magana ne akan cewa da akwai wasu dokoki na ƙasa wanda Musulmai da Kirista suka taru suka yi ittifaki akan cewa wa'annan dokoki masalih ne mursala wanda za su iya rayuwa a kai. Ko ka gane? Sai aka ce ka zo za ka tsal to fa to ai shi sa na ce wannan tambayan ta wuce karatun ma yau yanzu haka dai, amma kuma na kwanto da abin da kada su yi mummunan fahimta ba jama'a. Amma dai a taƙaice, in ma ba a fahimce ni ba a ji ni, in ma ba a fahimce ni ba a ji ni, ku fahimta cewa in an ce kotun shari'ar musulunci a Najeriya, ba ana nufin cewa duk kotun da ba sunanta shari'a court ba ana nufin kafirci court ba. Fa haka ne fa ake nufi ba, domin da akwai wasu mutane da su a rayuwarsu kala biyu ne kawai a rayuwarsu, black and white. If you are not white, to you are black. Kawai su ba wata kala banda black da white. To a rayuwa da akwai brown, akwai blue, akwai green, akwai kaloli daban-daban. Da haka mu dai wayansu abubuwan suna bukatan wato bayanai masu tsayi a ciki, kuma nakan so na daina zurfafa wayannan bayanan. Wato irin wayannan maganganu shi yasa zaka gani ka kalli wani ya zo ya kalli marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kanshi, ya ce, "Malam, ka ridda." Malam ya ce, "To, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, yanzu na dawo musulunci ko?" Saboda rashin fahimta. Da akwai abubuwan da yake mutane sai mun dawo rakiyan cewa ita rayuwa black ne ko white kawai, ko kuma duk wata amsa, duk wata tambaya amsanta ko yes ne ko no. Dole in an ma tambaya ka ce yes ko ka ce no, ba bayani. To ba haka ake rayuwa ba. Da akwai tambayan amsanta ba yes bane, ba no bane. Da haka sai mun yi ƙoƙari don mun fahimci wannan, kuma halartan karatu na malamanmu waɗanda sun yi rayuwa cikin ilimi tare da manyan malamai, sun ga yadda rayuwa take, shi zai taimaka mana ainihin domin fahimtan wannan bayani. Ni shine abin da nake kai tun tuni, tun tale-tale, tun ban da tunanin a kaina cewa zan yi aikin shari'a. So domin wannan shine karantarwar da malamanmu suka bamu, shine abin da ilimi ya tabbatar, shine abin da tarbiyya ya tabbatar, kuma a kan shi muke kai, ba wai don muna yin aikin gwamnati ko wani abu ba. Na'am malam, tambayar ka ta ƙarshe don Allah. Na'am. A'a, ga wanda yake sihirin, shi bokan akewa. Na'am, malam, ai sai addu'a ba. Na'am.
Na farko a saka wanda ba su da lafiya.
Na'am.
Wato Malam Isa Yunus.
Na'am.
Sannan a sanya bayan Allah da suka fara gyara mana masallaci, da wanda suka yi hanyar gyara mana da waɗanda suka yi addu'a.
Na'am. Na'am.
Allah ya kawo masu Kowane ɓangare.
Na'am. Na'am.
Muna son addu'a ta shiga.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A yi addu'a sosai akan Allah ya sa a kammala wannan aiki.
Na'am, alhamdulillah, insha Allah. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Allah ya ji kan mamatanmu. Kuma da akwai 'yan uwa da dama da ba su da lafiya, da akwai ɗan uwanmu Alkali Aminu Zango da muka faɗi bai da lafiya a nan wurin. Allah ya mai cikawa, kusan bai a yi sati 2 ba ma kusan da rasuwan nashi a yanzu haka. Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai kurakuran shi. Da akwai malaminmu a Imam Ishaq Yunus Unguwan Kanawa, wanda kowa ya san yana cikin jinya tun wancan, a tun azumi da ya wuce yake fama da jinya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi lafiya, Allah ya yaye mai abin da ke damun shi. Da akwai malamai da dama da 'yan uwa da iyaye, wanda kuma kowa daga cikin ku la'alla ba zai rasa wanda bai da lafiya ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba marasa lafiyan mu lafiya. Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Duk abin da yake damun mu Allah ya yaye mana. Duk abin da yake damun mu Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana. Akwai bayin Allah da suke hidima wa masallaci. Ko wancan juma'an da muka wuce, da ta wuce, wancan satin da ya wuce, malam ya tambayi akan bayin Allah da suka zo suna gyaran masallaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukansu, Allah ya saka musu da alkhairi, da waɗanda suke gyaran masallacin, da waɗanda suka yi nuni zuwa gare su, da waɗanda suka taimaka da shawara, da wanda suka taimaka da dukiyarsu, da wanda suka taimaka da addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi baki ɗaya, kuma Allah ya ba su ikon kammala wannan aiki da suke yi na hidima da aiki da gyaran masallaci. Hakan nan wanda yake aikin ruwa da bayika da wurin alola, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka me da mafificin alkhairi, Allah kuma ya ba shi ikon kammalawa. Bayin Allah da dama suna roƙon a sanya su a cikin addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don tsarkin sunayen shi, Allah ya tausaya mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya tausaya mana, Allah ya yaye mana baƙin cikin da ke cikin zukatanmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana bukatunmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin zuciyar kowane ɗaya daga cikinmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Wayansu bayin Allah har sun ba da kuɗi suna cewa a sanya su a cikin addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya san bukatunsu, Allah ya biya musu bukatunsu. Duk wanda yake da wata buƙata a rai, ya Allah ka san zuciyar kowa, Allah ka biya mana bukatunmu ga baki ɗaya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da yawan arziki da rufin asiri. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم لا تدع لنا حاجة إلا قضيتها، اللهم لا تدع لنا مريضا إلا شفيته، اللهم لا تدع لنا مبتلى إلا عافيته، اللهم لا تدع لنا ميتا إلا رحمته. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم ردنا إلى بيوتنا ومنازلنا سالمين غانمين يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد أزواجنا وأولادنا واجعلنا هداة مهديين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.